A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu haska fitila kan ciwon farfadiya, wata cutar da ke shafar ƙwaƙwalwa da ake fama da ita a ƙasashen duniya. Muna kuma tafi da amsar likita kan waɗansu tambayoyi da suka shafi ciwon farfadiya. Daga ƙarshe za ku ga yadda wata mace a ƙasar Tanzania ta koyi dambe domin kare kanta daga cin zarafi da ake yi wa mata. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Fargaruwa ko farfadiya wata cuta ce da ke sa mutum ya rasa sanin inda yake ko kuma yanayin da yake ciki ko ma abin da ke faruwa da shi a waɗansu lokuta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane miliyan 50 a faɗin duniya suke fama da ciwon farfadiya. Cutar da ƙwararru suka ce tana faruwa ne sakamakon wata lalura da ake haifar mutum da ita ko hatsari da ya samu da ya shafi ƙwaƙwalwa ko kuma bugun jini. Duk da yake mutum yana iya kamuwa da cutar a ko da yaushe a rayuwarsa, an fi samun ta tsakanin waɗanda suka manyanta da suka kai shekaru 60 zuwa gaba ko kuma ƙananan yara, kuma sau da dama ana iya jinyar mutum har ya warke. Bisa ga cibiyar yaƙi da cutar farfadiya, mutane 75 cikin 100 na waɗanda suke fama da ciwon farfadiya a nahiyar Afirka ba sa samun magani. A ƙasar Gabon da waɗansu ƙasashe da dama ana tsangwamar masu fama da ciwon farfadiya da danginsu. Wata ƙungiya mai zaman kanta a Libreville, babban birnin ƙasar Gabon, ta shafe shekaru da dama tana fafatukar ganin an fahimci cutar an kuma ɗauki matakin jinya. Ga fasarar rahoton da Ismail Obian Nze ya aiko mana daga birnin Libreville.
Rashin natsuwa cikin dare, tashin hankali mai wahala da yawan kamewa suna daga cikin rayuwar Aisha tun tana ƙarama. Ta yi iyakacin ƙoƙarinta, amma abubuwan sun citira har sai da ta kai ga ta dakatar da karatunta. Na kai wani mataki har sai da shugaban makaranta, principal, yake cewa ba zan iya komawa aji ba, domin a duk lokacin da abin ya kama ni sai ya haifar da firgici a makaranta. Don haka aka tilasta min barin makaranta aji biyu. Na kasance cikin kaɗaici. Rayuwa tare da ciwon farfadiya ba nauyi ne kawai a jiki ba, cutar har yanzu ana mata wani kallo. Da yawa suna ƙoƙarin rufe ciwon don kunya, wasu marasa fahimta a cikin al'umma sun yarda da cewar farfadiya na da alaƙa da muggan aljanu a jikin mutane. Yana da wuyar magancewa, amma yana da ɗan sauƙi idan mutum yana da aboki. Yayin da muka fara aiki, ta fara yarda da kanta, amma da farko ba ta magana game da farfadiya, tana magana ne game da muggan halaye, kamar yadda aka sa ta ta yarda da lokacin da ta kamu da cutar. Yaƙi da lalurar farfadiya wani aiki ne mai mahimmanci ga Pascaline. Tana da yaro mai ciwon farfadiya, kuma ta kwashe shekaru 10 tana fafutukar tallafawa da jagorantar iyalai a cikin kunci. Ta kasance tana gudanar da gangamin wayar da kan makarantu don sauya tunani a game da cutar, tare da shirya taron bayar da shawarwari na likitoci a cikin al'umma masu rauni. Yayin da muke jiran kayan aiki don gagarumin yaƙin wayar da kan jama'a, muna aiki tare da ƙungiyoyin jama'a, ƙungiyoyin sa kai da ƙungiyoyin addinai. Ciwon farfaɗiya cuta ce mai sarƙaƙiya saboda bambance-bambancen abubuwa da ke haifar da ita da siffofinta da juyin halittarta. Da zarar kun sami rauni a ƙwaƙwalwarku, za ku iya samun ciwon farfaɗiya. A halin yanzu ana ba da shawarar cewa a yi wa mara lafiya magani na tsawon shekaru 5, yana shan magungunan sa kowace rana. A ƙasar Gabon, an ƙiyasta cewa likitan ƙwaƙwalwa ɗaya yana duba mutane kusan 300, Kuma duk likitocin ƙwaƙwalwa suna aiki ne a babban birnin ƙasar na Libreville, wanda hakan ke sa samun magani da wahala.
Dr. Mohammed Abdullahi, ƙwararren likitan fata a asibitin ƙwararru na IBB da ke Minna, jihar Niger, Najeriya, ya yi ƙarin haske akan cutar farfaɗiya hirarsu da wakiliyarmu Aisha Mu'azu. Ga bayanin nasa.
Shi cutan farfadiya matsala ce wanda ya shafi jijiyoyi na ƙwaƙwalwa haka. Yana tasowa ne idan mutum yana da ciwon farfadiya, za a ga mutum zai iya faɗi ya dinga jijjiga, sannan kuma ya fita cikin hayyacinsa a wani lokaci, wani lokaci ma har fitsari ko bayan gida haka ya kubce masu, wanda sai an samu taimako kafin su farfado haka. So shi usually difference ɗinsa da ordinary seizure, wanda shi so ɗaya kawai yake faruwa shi seizure, amma shi farfadiya za ga ana samun repeated cases. So kamar chronic condition ne, zai daɗe ana yin samun irin wannan faɗuwan da jijjigar da kuma wayannan abubuwan da faɗa. Yawanci abubuwan da ke kawo farfadiya ya danganta da shekarun mutum. Abin da ke kawo farfadiya a yara daban da abin da ke kawo a manya. Misali, yara tun suna cikin mahaifin iyayensu ana iya samun wayansu infections haka da sauransu wanda zai iya shafi kwakwalwansu har ya kai ga a samu ciwon farfadiya, ko kuma ta wajen haihuwa, ko yaro ya yi girma da yawa wajen fitowa ya dan samu injury a brain, ko kuma bayan haihuwan ma akwai cututtuka kamar ƙwayan cuta na infections haka da zai shafi ƙwaƙwalwa ya kawo ciwon farfadiya. Sannan kuma ko faɗuwa haka, mutum ya buga kai, yaro ya buga kai a ƙasa ko wani abu haka, zai iya daga baya kuma zai iya kawo ciwon farfadiya haka. A manya yawanci ko misali shi ma daga accident ko na mota ko faɗuwa haka, ko kuma ƙulu ciwo kamar wanda ake cewa tumor a cikin ƙwaƙwalwa, ko kuma ƙwayoyin cuta na infections wanda zai shafi brain haka da sauransu, su ma suna iya kawo ciwon farfadiya a manyan. To amma generally abin mamaki a kashi 5 cikin kashi 10 ba mu tabbatar maga abin da ke kawo su ba. Ciwon farfadiya yawanci dai akwai magani da ake sha. Wannan maganin mutum yana sha zai rage yawan samun attack, wato jijjiga da mutum zai dinga samu from time to time, ko kuma ma ya ɗauke gaba ɗaya. One of the treatment kenan na modalities da ake bi. Na biyu kuma ana iya yin aiki a ƙwaƙwalwa, wannan ɓangaren da ya rikice ana samun matsala yakan yake tada wannan rikicewar jijiyoyin ƙwaƙwalwa ma, nan ma ana iya yin aiki a kai. Sannan kuma akwai abin da ake iya sa, na'urar da za a iya sa a jiki kamar pacemaker haka, wanda zai yi communicating da brain ya gyara wannan rikicewan jijiyoyi da ake samu a na ƙwaƙwalwa. Another thing shine wajen abinci, cin abinci mai maiko da yawa wanda ba kayan sukari da yawa, sannan ko kuma kayan gina jiki da yawa a ciki, kamar su mayonnaise, su butter ne, su waye haka dai wanda yake da kitse da yawa, yana rage tashin farfadiya da kuma is part of the treatment nasa.
Wata ƙungiyar haɗin kan al'umma a wani matsugunin share guri zauna na talakawa mafi girma a nahiyar Afirka tana taimakawa marasa galihu samun agajin gaggawa a yanayin da ake fama da annobar COVID-19. Tawagar agajin gaggawa ta al'ummar Kibera da ke birnin Nairobi tana karɓar $1 rak a wata ga masu buƙatar jinyar gaggawa da ta haɗa da motar ɗaukar marasa lafiya. Ga Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton da Victoria Amunga ta aiko mana daga birnin Nairobi.
Talakawa kamar waɗanda suke zaune a unguwar marasa galihu ta Kibera a Nairobi suna shan wahala wurin samun kiwon lafiyar gaggawa. Ko a wurare da ake gudanar da ayyukan jama'a kamar na asibiti a irin waɗannan unguwanni, tsada na hana mazauna Kibera kiran motar ambulan. Wani babban ƙalubale ne ga Moses Omondi, wanda shi kansa a nan unguwar Kibera aka haife shi kuma ya girma. Ya kafa wata ƙungiyar kai ɗaukin gaggawa na unguwa wacce ke gudanar da ayyuka a asibiti ga mazauna unguwar akan $1 a kowane wata, ciki har da kai su asibiti a ambulan.
If you have an ambulance, you can
Idan kana da motar ambulan, Za ka iya samun kulawan asibiti cikin sauƙi, saboda babu asibitin da zai ki baka kulawa idan motar ambulance ce ta kawo ka wurin. Hakan na nufin batu na gaggawa shine ke buƙatar kulawa sosai. Annette Okumu tana ɗaya daga cikin kimanin mutane 300 da suke biyan kuɗin aikin ambulan. Ta ce ta samu kulawar da ya ceto rayuwarta a motar ambulan bayan wani haɗari da ta yi a bara.
The condition I was in.
Yanayi da na kasance ba shi da kyau. Na yi fama da tsananin ciwon kai, kana jini na zuba mani. Tana yiwuwa da zubar jinin ka iya min lahani idan ba don na samu kulawan matakin farko ba. Aikin na samun tallafi ne daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane da ke amfana da tsarin. A halin yanzu akwai motar ambulan ɗaya da ke kula da mazauna Kibera kimanin 250,000. Ana sa ran adadin motocin za su ƙaru zuwa biyar. Kudin ladan aikin motar ambulan a Kenya ka iya kai dala 400 duba da buƙatar mara lafiya kamar na'urar numfashi da kuma tazara. Jami'an sun ce tsare-tsaren da ke ba da damar samun kulawan gaggawa da saukin kuɗi suna da muhimmanci musamman a lokacin annobar COVID-19.
It's a service that people are acknowledging.
Mutane da ke aiki ne suka san cewa mazauna unguwar na da tsananin buƙata. Kana za ka fahimci mutanen da ke zama a irin waɗannan wuraren, wasunsu ba su taɓa kiran motar ambulan ba, saboda sun san idan suka kira ambulan ba za ta je wurin ba, ko kuma za a buƙaci makudan kuɗaɗe da ba za su iya biya ba. Mazauna unguwar sun ce ƙungiyar kai ɗaukin gaggawa na unguwar ta ba su ƙwarin gwiwa za su samu kyakkyawar kulawa ta kiwon lafiya.
Yayin da ake ci gaba da fuskantar karuwar cin zarafin mata a ƙasar Tanzania, waɗansu mata sun koyi dabarar kare kansu da ya haɗa da zage dantse. Ga Zara Fage da fasarar rahoton da Charles Kombe ya aiko mana daga Dar es Salaam.
Laila Yusuf tana koyon yadda ake wasan dambe, tana samun horo a kowane maraice, kuma ta ce wasan na taimaka mata wajen kare kanta daga kowane irin cin zarafi na jinsi.
Kama itatokea namna moja au nyingine.
Idan na haɗu da wata matsala kamar cin zarafin jinsi ko kuma ya faru da wani, wannan horon da na samu yana taimakawa sosai wajen kare kaina, har ma wajen kare wasu. Bayanai daga ofishin ƙididdiga na Tanzania sun nuna cewa kashi 40 cikin ɗari na mata da 'yan mata a ƙasar 'yan tsakanin shekaru 15 zuwa 49 sun fuskanci cin zarafi a rayuwarsu. Kashi 17 cikin ɗari sun fuskanci cin zarafi na lalata. Tun bayan ɓarkewar annobar COVID-19, rahotanni sun nuna cewa cin zarafin mata da 'yan mata ya ƙaru.
Katika kipindi cha maambukizi.
Lokacin da annobar COVID-19 ta shigo, an sami rahotannin cin zarafi na jinsi da yawa, amma babu hanyar tattara bayanai. Cin zarafi ya ƙaru sosai, duk da COVID-19 ta ragu a Tanzania. Har yanzu rahotanni suna shigowa akan cin zarafi kuma ba su da alaƙa da matsalar COVID-19. Ga matan da ke koyon dambe don kare kansu, wasu suna son haka sosai, inji wani kocin wasan dambe.
Lakini kila mtu anapokuja.
Akwai waɗanda sukan zo ne kawai don su samu horo a kan wasan dambe domin su kare kansu a lokacin da suka fuskanci ƙalubale. Amma yayin da suke ci gaba da samun horo, wasan yakan shiga ransu sosai, kuma sukan zo wurina suna cewa suna son yin wasan dambe a matsayin sana'a. Laila na ɗaya daga cikin waɗannan matan, ko da yake ba ta da wani wasa da aka shirya har yanzu. A halin yanzu tana ci gaba da samun horo a kowace rana, kuma tana ƙarfafawa wasu mata su koyi yin dambe a matsayin hanyar kare kansu.
To abin da ya sauka kenan a wannan makon. Idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko ma cututtuka da muka saba ambato a wannan shiri, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen kawo muku wannan shiri. A madadinsu duka, Alheri ke muku fata alheri.